Mu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Tsohon Sanata Shehu Sani ya tsallake rijiya da baya, inda aka kaiwa wasu jiragen ƙasa hari har sau biyu. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai muna subscribe tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka dama ka sami labaranmu da zaran mun sake su. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya wato NRC ta ce ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa saboda matsalan tsaro. NRC ta sanar da hakan ne a shafinta na intanet a ranar Alhamis da rana. Hakan na zuwa ne bayan da aka kaiwa wasu jiragen ƙasa hari har sau biyu a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Tsohon sanata daga jihar Kaduna wato Shehu Sani yana ɗaya daga cikin fasinjojin waɗanda suka tsallake rijiya da baya. Sanatan ya wallafa hakan a shafukansa na sada zumunta, inda ya ce tun a safiyar ranar Alhamis ne an kai wa wasu jiragen ƙasa hari har sau biyu da ke zirga-zirga tsakanin Kaduna zuwa Abuja. Ya ce harin farkon an kai shi ne a ranar Laraba, inda jirgin ya taka nakiya, sannan aka buɗe masa wuta a daidai saitin direban da kuma tankin jirgin. Ya kuma ƙara da cewa an sake kai harin kan wani jirgin na safiyar Alhamis inda shi sanatan ke ciki, inda ya take nakiya ta fashe har ta lalata hanyar jirgin. Ina cikin jirgin da safiyar nan a lokacin da jirgin namu ya bi ta kan nakiya ta fashe. Ubangiji Allah sarki ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa, in ji sanatar